نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'ad, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke Jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Al'urjuzatul Mi'iyya na al'allama Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na biyar. Idan ba a manta ba, za mu tashi kan ko kuma za mu kammala baiti na 47. A yau muna daren 9 ga watan Ramadan, hijira da shekara 1445, daidai da 18 ga watan uku miladiya 2024. Mala ya ce: thumma bana bibnati khairi sahbihi wa shara'a al-adhana faqtadi bihi. Wa shara'a al-adhana, Annabi alaihi salatu wassalam ya shar'anta yin kiran sallah a cikin wannan shekara ta farko bayan hijira. Faqtadi bihi, kai koyi da Annabi alaihi salatu wassalam, saboda ya cancanci a rinka koyi da shi, kamar yadda Allah ya gai: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna da kyaukyawan koyi game da Annabi alaihi salatu wassalam. A farkon musulunci, wato lokacin da aka shar'anta in an zo sallah a yi sallar jam'i, to sai zamanto sahabbai suka fara tattauna tare da Annabi alaihi salatu wassalam me abin da ya kamata a rinka yi wanda zai tara mutane domin yin sallah. Waɗansu suka ba da shawarar cewa a samu ƙaraurawa a rinka kaɗawa, waɗansu suka ce a samu ƙaho a rinka busawa kamar yadda Yahudawa suke yi. Daga ƙarshe dai, kamin a samu wata matsaya, abinda ake yi shine akan yi kira ne a ce as-salatu jami'a, sai mutane su ainihin tattaunu. To bayan wannan tattaunawa wadda aka yi, sai aka samu ɗaya daga cikin sahabbai wanda ake kira Abdullahi ibn Zaid, ya je ya yi maholki. Bayan ya kwanta ya ga kiran sallah irin yadda ake yin shi ɗin nan da kake shi a yanzu. Shi da ya zo ya gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce: innaha la ru'ya haqq, wannan maholki naka na gaskiya ne. Da haka sai ya sanya Bilal ya zamanto ya rinka kiran sallah da abinda Abdullahi ibn Zaid ya gani a mafarkin shi. Abdullahi ibn Zaid daga cikin sahabbai wanda suka shahara guda biyu ne: Abdullahi ibn Zaid ibn Abdi Rabbihi, wanda shine sahibul adhani din, sai wancan Abdullahi ibn Zaid ibn Asim, wanda shi kuma ya fi shahara da rawaito hadisan arwalla. To daga sai zamanto an shar'anta yin kiran sallah kamar yadda ake yi har a yau ɗin nan. To shi da abinda malai yake bayani a wannan gaba din, yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya shar'anta yin kiran sallah kuma kai koyi da shi, wanda kiran sallah yana daga cikin mahasin, kyawawan ababe na ainihin addinin musulunci, wanda da an yi kiran sallah duk inda musulmi yake to ya san cewa lokacin sallah ya yi, ana kiran shi zuwa ga wannan ibada din ta yin sallah. Ba da ci gaba da cewa: wa ghazwatul abwa'i ba'du fi Safar hadha wa fi thaniyati al-ghazwu ishtahar ila buwatin thumma badrin wa wajab tahawul al-qiblati fi nisfi Rajab.
Min ba'di dhil ushairi ya ikhwani wa fardu shahri as-sawm fi sha'bani. Wa ghazwatul abwa'i ba'du, sannan bayan wannan ghazwatul abwa sai ta abku fi safar, a cikin wata na safar. Hadha, wannan kenan. Wa fi thaniyati, a cikin shekara ta biyu ta hijira, al-ghazwu ishtahar, yaƙuna sun shahara. Wato a cikin wannan shekara ta biyu an yi yaƙuna wanda suke ba ɗaya ba, ba biyu ba, yaƙuna sun shahara a cikinta. A nan mala ya kawo ghazwatul abwa, wadda asulin yaƙin bai faru ba, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ji labari ne na ayarin Ƙuraishawa wanda suke ɗauke da kaya, suka ce su je su tare su a maimakon abin da aka amshe musu na dukiya a garin Makka. To sai zamanto Annabi alaihi salatu wassalam bai haɗu da waɗannan kahiran ba, da haka ba yaƙin bai abku ba. Amma duk da haka, tun da Annabi alaihi salatu wassalam ya hita da sunan yaƙi zuwa wannan wuri da ake kira Abuwa, to sai zamanto ana ce ma wannan hitar ghazwatul Abuwa, wanda wannan ya faru ne fi safar, a cikin ainihin wata na safar. Abuwa waɗansu kuma suna kiranta da ghazwatu Waddan, wanda da Waddan da Abuwa wurare biyu ne wanda mutajawiran, suna makwabta da juna. Da haka ko ce ghazwatul Abuwa ko ce ghazwatu Waddan, dukkan su abu ɗaya ne. Wa fi thaniyati al-ghazw ishtahar, a cikin shekarar nan ta biyu yaƙuna na Annabi alaihi salatu wassalam sun ainihin yaɗu. To malam zai fara koro waɗansu abubuwa da suka faru na yaƙuna a cikin dai wannan shekara ɗin ta biyu. Ya ce ila Buwatin, zuwa Buwat, wato yana daga cikin yaƙunan da suka faru a cikin wannan shekara ta biyu, ghazwatu Buwat, wanda ita kuma ta faru ne a cikin wata na Rabi'ul Akhar. Wannan sai ya zamanto shi ma nafsu shay, Annabi alaihi salatu wasalam ya hita ne su da sahabbai domin tare wani ayari na ainihin Ƙuraishawa, wanda shi ma wannan hitar kahirai suka ji labari cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya hito, suka canza hanya. Wannan yasa ba ainihin haɗu da su ba. Da haka da Buwat da al'abuwa duka ba a yi yaƙi ba. Summa Badrin, sannan abin da ya biyo baya sai yaƙin Badar. Summa Badrin, sannan ainihin yaƙi na Badr. Badr al'ula kenan, tunda kun san Badr akwai al'ula, akwai alwusta, ko akwai al'ula, akwai al-kubra. Kusan yaƙuna guda uku suka faru a wannan yanki na Badar ɗin. Asulin Badr rijiya ce, wuri ne wanda adda rijiya, shi yasa ake kiran wurin da Badr. Da haka Badr al'ula shi ne wanda mala yake magana a kai a nan, wanda shi kuma ya faru ne a cikin wata na Jumadal Akhira. Wannan yaƙin ana kiran shi da ghazwatu Badr al'ula, ko kuma a ce ghazwatu Safawan da yi mafa'un fatha, ghazwatu Safawan. Wanda shiga wannan yaƙin, abun da ya faru, wani mutum da ake ce ma Kurz ibn Jabir Alfihiri shi ne ya kai farmaki akan wani yanki na Madina, har ma ya kwashi waɗansu dabbobi ya gudu da su. To Annabi alaihi salatu wassalam sai ya bi sawun shi su da sahabbai domin tunkarar su saboda wannan ha'inci da hari da suka kawo. To shi ma wannan lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya hita tare da sahabbai, ba a riski wannan mutumin ba, ba a riski ba wannan mutumin. Wannan shine Badar na farko kenan.
Thumma tahawwulul qiblati fi nisfi Rajab. Sannan juya alƙibla da aka yi, shi kuma an yi shi ne a cikin watan Rajab. Malaman musulunci ba su yi saɓani ba cewa juya alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa ɗakin Ka'aba a shekara ta biyu ta hijira aka yi shi. Duk malaman musulunci sun yi tufaki kan wannan. Sannan dukkan sun yarda cewa an yi wannan ne kamin Badar, babban yaƙi, Badrul Kubra kenan, yaƙi na Badar da aka yi babba. To sai dai a wani wata ne wanda suke saɓani. Waɗansu malamai su ce a cikin watan Rajab, wanda shi ne ƙaulin mafi yawan malaman tarihi. Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah yana cewa kana tahwilu fi nisfi shahri Rajab min as-sanati ath-thaniya ala as-sahih. Juya alƙibla daga kallon Baitul Maqdis zuwa ɗakin Ka'aba, wannan ya abku ne a tsakiyar watan Rajab a shekara ta biyu ala sahihi, a bisa kan magana mafi inganci. Wa bihi jazama al-jumhur, yace wannan shine abinda mafi yawan malaman musulunci suka yanke magana akai. Warawahu al-Hakim bi sanadin sahihin an Ibn Abbas. Al-Hakim ya rawaito wannan ma daga Abdullahi Ibn Abbas da isnadi wanda yake ingantacce. Abin da ya faru asali, Annabi alaihi salatu wassalam da yana Makka, ɗakin Ka'aba yake kallo yana sallah. Da aka yi hijira aka zo Madina, sai aka yi mai umarni ya rinka kallon Baitul Maqdis, masallaci da yake ƙasar Falastin. Ya yi wata 17 ko kuma 16, 16 zuwa 17, kamar yadda yake a Sahihul Bukhari, yana kallon Baitul Maqdis yana sallah. Wanda har wannan ma ya rinka faranta ma Yahudawa rai, nan suna ganin cewa kenan Annabi ya dace da alƙiblarsu, suna ɗan sa rai cewa za a samu wani nau'i na ittifaki tsakanin addininsu da abin da Annabi yake a kai alaihi salatu wassalam. To sai ya zamanto Annabi alaihi salatu wassalam ko da yaushe yana sha'awa, yana fatar cewa a yi mai umarni ya koma kallon Masjidu Alharam, wato ɗakin Ka'aba, wanda wannan Allah ya bada labari shi a cikin Alƙur'ani mai girma: qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Da haka sai zamanto sai aka ce ba Annabi ya bar Baitul Maqdis kuma ya koma ya kalli ɓangaren ɗakin Ka'aba, wanda yin wannan da wannan umarni ga Annabi alaihi salatu wasalam da dukkan al'umma gaba ɗaya akwai hikimomi masu ɗimbin yawa ciki. Shi yasa wawaye a wannan zamanin su suka kasa fahimtar wannan karatu. Shi yasa Allah ya ce sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Allah ya ce wawaye daga cikin mutane za su ce wai me ya juyar da su daga alƙiblar su suka kasance a kanta? Allah ya ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib, da gabas da yamma duk na Allah ne, inda ya dama zai ce a kalla. Ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim, yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Da haka da ƙarshe sai aka ce a bar kallon Baitul Maqdis ana sallah. Bayan an yi watanni 6, watanni 16 zuwa 17 ana kallo, sai aka koma kallon kuma Masjidul Haram, wato masallacin ɗakin Ka'aba. To wannan juyawar daga Baitul Maqdisi zuwa ɗakin Ka'aba ita ce malai yake magana akan ta ne, ce tahawwulul qiblati fi nisfi Rajab min ba'di dhil ushairi ya ikhwani. Na'am, yace ila Buwatin thumma Badrin, zuwa Buwat sannan Badr, wa wajab, sannan kuma ya wajaba. Me ya wajaba? Tahawwulul qiblati fi nisfi Rajab, juyawa daga barin Baitul Maqdis zuwa ɗakin Ka'aba a cikin rabin watan Rajab. Sai ce min ba'di zil ushairi ya ikhwani. Wannan kuma ya faru ne akan me yake magana ana min ba'di zil ushairi ya ikhwani? Abinda yake nufi cewa Badar ɗin nan ta farko Ta kasance ne bayan ghazwatu Zil Ushair. Shi abin da ke biya ana yawa min ba'di. Ita Badr ɗin nan al'ula ta faru ne min ba'di Zil Ushairi, bayan ghazwatu Zil Ushair. Ya ikhwani, ya kai uwana, kusan wannan. Wa fardu shahri sawmi fi Sha'bani, farillantar da azumtar azumin Ramadana kuma wannan shi kuma ya faru ne a watan Sha'ban. Nan malam ya ishara zuwa ga yaƙi na Zil Ushair, haka waɗansu malamai ke kiran shi, waɗansu musu ce Zul Ushaira ko Zul Ushaira, duk ana gaya ma yaƙi haka. Wanda wannan an yi ta kamin Badr al'ula. An fahimta, an yi yaƙin Zil Ushair da kwana 10, sannan ga zuwa kai Badr al'ula, wanda a cikin Zil Ushair Annabi alaihi salatu wassalam ya hita shi da kanshi da kuma sahabbai, ya tsaya nan a wurin da aka zo yin yaƙin, ya tsaya nan a ragowar wata, tunda ya hito ne a cikin watan Jumadal Ula. Sannan kuma daga bayan yaƙin bai faru ba, ya sake komawa. To kaga da Zil Ushaira da Buwat da Badr al'ula, wannan dukkan su ba a yaƙi ba, amma an yi to domin a tinkari kahira a gwamza yaƙi, sai dai yaƙin bai faru ba. To sai malai ce wa fardu shahri sawmi fi Sha'bani, farillantar da yin azumin Ramadan wannan ya faru ne a cikin watan Sha'ban. Sha'ban din wata shekara? Kar kuma da har yanzu malai yana magana ne kan shekara ta biyu bayan hijira. Duk malamai musulunci sun yi ijma'i cewa an farillantar da azumin Ramadana ne a shekara ta biyu bayan hijira, a shekara ta biyu bayan hijira. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam sai ya zamanto ya yi azumi Ramadan guda 9. Ramadan 9 Annabi alaihi salatu wassalam ya yi a cikin rayuwar shi. Wata azumin Ramadan an farillantar da shi bi marahil, da matakai. Asali a karon farko ba Ramadan ba ne farilla, azumin Ashura shi ne farilla da farko, kamar yadda hadisai suka zo game da wannan a cikin Sahihu Muslim, cewa an farillantar da yin azumin Ashura ne a karon farko. To bayan zuwa shar'anta Ramadan, sai Ashura aka maida shi zamanto sunna ce mustahabbiya, wanda ya zai samu lada, amma wanda bai ba za a ce ba ya saba ba Allah, tunda ba farilla ba ne. Sannan da aka zo mataki na biyu na Ramadan, shine in ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama ka buɗe bai ka ciyar. Da aka zo mataki na biyu da aka farillanta Ramadan, shine an baka zaɓi. Faman tatawwa khairan fa huwa khairun lahu, amma wa anta sumu khairun lakum. An baka zaɓi, wanda ya ga dama ya ciyar ba sai ya azumi ba, in ya ga dama kuma ya yi azumi, in ya ga dama kuma ya azumi. An ba da zaɓi kenan, ala takhyir. Sai aka zo mataki na uku kuma. Mataki na uku shine dole ne kowa ya yi azumi, amma in rana ta faɗi, in ka je ka kwanta kwana ya ɗauke ka, to ka taso, to shi ke babu zancen cin abinci kuma. Da rana ta faɗi kana da yancin ka ci ka sha, amma da ka yi barci ka tashi, to shi kenan. Da haka da za a ce rana ta faɗi sai kai ganganci ka kwanta ka taso, to sai dai kai tazarci ko da dare. Da dare ne ake magana malam, rana na faɗuwa da rana ne, wajen tazarci ake magana. Da haka ana nan wata rana wani sahabi sai ya je ya aikin gona ya gaji, ya dawo gidan kuma babu abinci. Mata ce to bari in dan dudduba a makwabta yadda za a samu ma abin da za ka ci. Kamin a dawo kwana ya ɗauke shi. Bawa Allah. Yanzu an zo ga abinci an samu, amma babu damar kuma a ci. To daga baya kuma sai Allah ya ɗauke wannan hukuncin. Haka ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl.
To sai zamanto akan wannan ka'idar ake har yau ɗin nan da muke. Wal ghazwatul kubra allati bi Badri fi sawmi fi sabi'i ashri shari. Yace wal ghazwatul kubra, wannan babban yaƙi, allati bi Badar, wadda aka yi ta a hilin Badar, fi saumi, an yi ta ne a azumi, fi sabi'i ashri shahri, a 17 ga watan azumin Ramadana. Wato yaƙin Badar dai, al-Badr al-Kubra, wadda take shahararra a gurin malamai, an yi ta ne a cikin shekarar nan ta biyu kuma a cikin watan azumi, wanda kaga yanayin wurin da annabi yake rayuwa a cikin su da sahabbai, Madina da sauransu, gari ne mai zafi kuma ga azumi, amma duk da haka sahabbai suka hita a cikin yaƙin nan. Yaƙin Badr shi kadai kana aika yi darussa masu ɗimbin yawa a kai, saboda akwai abubuwa da ke ciki na darussa. Amma a dunkule, wannan yaƙin Badar ɗaya daga cikin yaƙunan da suka fi kowane yaƙi daraja a musulunci. Har a tsakanin sahabbai an yi kiran sunan yaƙin Badar. Kuma annabi alaihi salatu wasalam ya ga, ya ce mutanen da suka je yaƙin Badar, Allah ya dube su, ya ce ku aikata duk abin da kuka ga dama, na riga na gafarta muku. To kaga wannan falala ce gawa ga ahlu Badri. Da haka zaka in malamai suna lisahin daraja ta sahabbai, sukan lisa waɗanda suke ahlul Badr, waɗanda suke mutanen Badar ne, a ƙaddamar da su akan waɗanda ba su ba. Sannan kuma a yaƙin Badar, waɗannan manya-manyan kahiran su wannan Uqba da makamantansu, manya-manyan kahiran nan su Abu Jahal, jigajigan kahircin nan dai, dukkan su a yaƙin Badar aka kashe su. Sai wanda ya ƙi zuwa, irin su Abu Lahabi. Shi Abu Lahabi ƙin zuwa yi, tun da yar uwarshi ta yi wani maholki, ta ce wallahi ta yi maholkin an yi yaƙin nan babu cin nasara ga Ƙuraishawa ce. Da haka kawai shi sai ya kwance shi ya ƙi zuwa. Kawai ya kwance shi ya ƙi zuwa. Ya zo a cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, annabi alaihi salatu wasalam, waɗannan manya-manyan kayan ayi yaƙin, ya zo yake ce musu nan ne wani zai faɗi ya mutu, nan wani zai faɗi ya mutu, daga cikin kahirai nan za a kashe wani. Anas ibn Malik ko ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa bayan an gama yaƙi, duk waɗanda annabi ya gudu wuraren da za a kashe su alaihi salatu wasalam, kowanne inda annabi ya ce zai faɗi nan dai ya faɗi. Wanda wannan ke nuna cewa abun ya gina ne kan wahayi. Sannan kuma an kashe makahirai mutum 70 daga cikin manya-manyan zaruman da suke yi da su. Sannan kuma aka kawo mutum 70 a matsayin ribar yaƙi, wanda daga baya aka sa su suka fanshi kansu. Sannan kuma a wannan yaƙin musulmai sun ci ganima da yawa. Sannan kuma yaƙin Badar shine ya razana duk wani kahiri a duniya, suka yarda da cewa musulman nan da ake renawa, to ya kamata mutane su shiga taitayin su, ba abun rena ba ne. Da wannan yaƙin Allah ya ɗaga ƙarfin musulmai a matakin farko. Dan da duka Ƙurayshawa suna rena musulmai, suna ganin nan duka 'yan shirzimatun qalilun, waɗansu 'yan mutane ne 'yan tsiraru, 'yan kaɗan, wanda za a yi tashi ɗaya rana a banke su a wuce. Sannan kuma Ƙurayshawa ana ji da su a lokacin, ana ganin suna da ƙarfi, kuma sai aka zo aka gwabza yaƙin, kuma su sun yi yawa, tunda sahabbai duka ba su wuce mutum 310, su kuma waɗannan wajen 1000 da wani abu suke, amma kuma aka ci galaba a kansu. To da haka daga nan mutane suka fara shiga taitaye, suka ce waɗannan daman galibi gaskiya haka mutane ke rena ta. Ko a babin da'awa ne, za ka ga 'yan bidi'a suna ganin suna da jama'a, suna da arziki, suna da dukiya, ko da tattauna aka zo za ka za su yi taima barazana, ce wannan ba shi ko malamin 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 shi, da an zo an zauna za a yi musu fincin kau. To da an zo an zauna kuma sai ga akasin haka, wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, abin da ba su tsammani kuma sai ya bayyana. Yau ba ku ga dan tamori wajen littafai kusan 500 aka ce hito da su, ban ce ya buɗe ko guda ba, kuma ban ce ya buɗe ko guda ba. Ya ce lokaci bai isa. Lokaci baya isa. Har abun yanzu ya zama kamar wani karin magana Ce wai lokaci bai isa, an ba jahili minti 10 an ce ya buɗe littafi. Minti 10 ya yi kaɗan. A yayin da waɗancan ɓangaruruwan su sun yi ta buɗe littafi a minti 10 ne. To watar yaƙin Badar dai an yi shi ne a cikin 17 ga watan Ramadan a shekara ta biyu ta hijira. Wa wajabat fihi zakatul fitri min ba'di Badrin bi layalin ashri. Wa wajabat fihi, a cikin dai watan Ramadana ɗin nan ne ya wajaba zakatul fitri, zakar kono, a cikin watan Ramadana ɗin nan wanda aka yi yaƙin Badar, a cikin shi dai aka farillantar da zakkar kono, ko ce zakkar fidda kai. Min ba'di Badrin, wanda an farillantar da zakkar kono bayan yaƙin Badar bi layalin ashiri, da ainihin dare 10, wato bayan kwana 10 kenan. Sai ya zamanto sauran ragowar kwana 2 ko 3 Ramadan ya ƙare aka farillantar da yin zakkar kono. To zakkar kono kuma, kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake cewa a hadithi sahihi, yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya farillantar da zakkar kono sa'i ɗaya, wato tiya guda, kwano guda, akan yaro ƙarami ko babba ko namiji ko mace ko bawa ko ɗa, duka ana hidda musu zakkar kono. Shi yasa Ibn Jarir rahimahullah at-Tabari a cikin Tarihul Umam wal Muluk yake cewa wafiya, a cikin dai wannan shekara ta biyu din ne, umiran nasu bi zakatil fitri, aka yi wa mutane umarni da zakkar kono. Yace wa qad qila, waɗansu malamai sun ce inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam, khataba nasa, ya yi wa mutane huɗu ba qabla yawmil fitri, kamin ranar sallah, bi yawmin aw yawmaini, kamin sallah din da kwana ɗaya ko biyu, wa amarahum bi zalika, sai masahabbai umarni da wannan, da zakkar kono. Wannan maganar Ibn Jarir ya gayyata a cikin littafin shi Tarihul Umam wal Muluk, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan littattafan tarihi da musulunci. An fahimta? Duk da manhajin Ibn Jarir a cikin Tarihul Umam wal Muluk manhaji ne na aljam'u wat taqmish. Kusan malaman tarihi suna da, sukan ce babin rubutu na tarihi suna kasafta shi gida biyu ko gida uku. Akwai tariqatul jam'i wat taqmish, hanyar jam'i da tattarawa, kamar duk abin da ka samu zaka rawaito. An fahimta? Kamar yanzu in ka tashi misali zaka rubuta tarihin wani, duk abin da ka samu kai shi zaka bata ka rubuta shi, na ƙwarai ne ko laɗa, gaskiya ce ko ƙarya, wannan ababin tattarowa. To bayan an tattara ko bayan wannan ake tattauna wanne ne inganta, wanne ne bai inganta ba. Kawai ma ƙila abin da aka yi kawai zaka rubuta, wani abun tatsuniya ne, wani abun da gaskiya ne. To shi yasa Ibn Jarir tun a muƙaddimar littafin sai da yake wannan, ya ce kawai zai kawo ne abin da suka rawaito. Da haka za ga riwayoyi na Abu Mikhnaf, wannan zunzurutun makaryacin, za ga yana kawo riwayoyin shi. Sannan kuma da yake yana riwaya ne da isnadi, ka'idar malaman hadisi kuma in mutum ya koro ma hadisi da isnadi to ya gama biyan ka bashi. In kun san su Ibn Jarir ba su yi tsammanin za a zo a wayi gari malami bai iya takhrijin isnadi, ba san za a zo a samu wannan lokacin ba. Da haka su a gurin su sun kama isnadi sun biya ka. An fahimta? Wanda kaga yau wannan bai isa. Yau dan ka kawo magana ka karanta isnadi ka wuce, mutane ne za su ce ma haddasa na din sun ji daɗin shi. Amma har ɗaliban ilimi, in dai ba wanda ya jima cikin rijal ba, ko irin isnadan da mashhurai ne, ko irin rijal ɗin da mashhurai ne, ba kowa ne za ka karanta ba isnadi kai tsaye bai ce kai tsaye wannan isnadin bai inganta ba saboda illa kaza da kaza. To Ibn Jarir irin wannan manhajin ya bi wajen tattaro ababe. Amma kaga malaman suka zo baya baya, irin su Az-Zahabi, irin su Ibn Hajar, irin su Ibn Kathir, su suna jam'i tare da naqadi, ha suna aljam'u wat taftishi ne, su tattaro sannan kuma me su rinka bincika wanne inganta wanne ne bai inganta ba. Shi za ga in kana karanta maganganun Ibn Hajar kan sira misali a cikin Fathul Bari, zaka ce yana naqadi. In zaka karanta maganganun Az-Zahabi a cikin Asiyar, Ko kuma cikin Tarihul Islam, duk za ka gani shi ma yana naƙadi. Haka in za ka karanta Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya, to duk za ka gani ana naƙadi. To amma akwai littattafan tarihin da bai ma kamata ka ɓata lokacin ka ba ne a kansu, saboda ba su da ba tsabtatattu ba ne. Yanzu irin su Murujin Zahab al-Mas'udi, ha, irin su misali Al-Imamatu was Siyasa wanda aka jingina ma Ibn Qutayba ad-Dainuri, wanda wannan shi littafin asalin ba ma nashi ba ne, madsusun alaihi, an shigar mai da shi ne, dussa alaihi, ba littafin shi ba ne. Ko misali irin su Nahjul Balaga, wannan duk ba a ɗaukar tarihi akan, saboda tarihi wanda komai akwai cikin su. An fahimci wannan? Ko rubuce-rubuce sai su Abbas Akkad wannan al-Misri, wannan duk ba itimadi ga rubuce-rubucen su. Irin rubuce-rubucen su Taha Hussein wanda ya minista a Misra ɗin nan, wannan duk baka gini kan rubuce-rubucen su. To wannan in kana da fahimta a kai sanin tarihi da manhajin malaman tarihi da uslubi na naƙadi a wajen malaman, yadda malaman tarihi suna da manhajinsu mustaqil wanda ya sha bamban a waɗansu ababe da manhajin malaman hadisi. To in baka da ido a harkar tarihi, in ka zo kana tattauna da ɗan Shi'a, sai ya kawo ma magana, sai ya ce Tabari ya kawo, Tabari ya kawo, Ibn Kathir ya kawo, wane ya kawo. Zai iya baka magana guda sai ya gama littafi 20 a kai, kuma maganar nan ita dai ce duk cikin littafin nan, kuma ƙarya ce. Da haka cewa wane ya kawo kadai bai isa, a ya tabbata bayan ya kawo ko kuwa bai tabbata ba. Ina tuni wata rana da muka tattaunawa da wani ɗan Shi'a, ya je ɗauko wani hadisi ya haro, ya ce Tirmidhi ya kawo, wane ya kawo, har su Zamakhshari sai da ya kawo, wanda ba ma ruwatu ba ne, ce Zamakhshari ma ya kawo a tafsiri. To sai da ce to shikenan, bar mu hara da Tirmidhin da ya kawo. Ina budawa ga Tirmidhi ya kawo hadisi, ya ce wa hadha hadithun munkar, wannan hadisi munkar ne. Amma shi wannan jumla din bai gayyata ba, ce da Tirmidhi ya kawo. To kaga tun da Tirmidhi ya ce hadisin munkar ne, su suka shaf ba ma sai ka duba su ba, tunda asalan kashaf ba masdar ba ne na hadisi. Tayyib, mala ya ce wa fi zakatil mali khulfun fadri. Wa fi zakatil mali, sannan kuma cikin zakka ta dukiya akwai khulfun, saɓani, fadri, ka san wannan, wato an yi saɓani zakka ta dukiya wadda ba zakkar kono ba, shin a shekara ta biyu aka farillantar da ita bayan hijira ko kuwa ba wannan shekarar ba ne? Shi yasa Ibn Kathir yake cewa Bidaya da Nihaya: wa fi hadhihi sana fi ma zakarahu ghayru wahidin min al-mutaakhirin furidat az-zakat zatu nusub. Yace a cikin wannan shekara din ta biyu, kamar yadda wasu malamai suka ambata daga cikin mutaakhirun da suka zo, cewa a cikin aka farillantar da zakkar nan mai nisabi, wato zakkar zinariya, zakkar azurwa, zakka ta noma, zakka ta dabbobi, awakai, tumakai, shanu, raƙumma. To wannan akwai saɓani a kai. Ya ce fadri, ka san da wannan. Wa matat ibnatun nabiyyil barri Ruqayyatun qabla ruju'i safari, Usmanu zawjatu Usmana wa ursu tuhuri Fatimatin ala Ali al-Qadri, wa aslama al-Abbas ba'da al-asri. Wa matat ibnatun nabiyyil barri, sannan a cikin dai wannan shekara ɗin ne 'yar Annabi alaihi salatu wassalam wanda yake albar mai da'a, a cikinta 'yar Annabi ta rasu alaihi salatu wassalam. Wace ce 'yar Annabi? Da ya ce Ruqayyatun, wanda ita ce Ruqayya, qabla ruju'i safri, kamin a dawo daga balaguro, wato an je Badr, kamin a dawo daga Badr a lokacin ta rasu. An fahimta? Saboda Annabi alaihi salatu wassalam bayan an gama yaƙin Badr ya tsaya a Arsa ya yi kwanaki guda 3, saboda ya daga cikin al'adar Annabi alaihi salatu wassalam, in ya zo ya yaƙi gari, in ya ci shi da yaƙi, tsaya yake sai ya yi kwana 3 a gurin. Dan ma kar ka ce an fatattake ka an gudu, a an ƙara kwana 3, in ma wani kimci za ka je ka je ka dawo. An fahimci wannan?
Da haka Usama ibn Zaid yake cewa bayan an binne Ruqayya, labari ya zo musu cewa ai Ruqayya ta rasu. A lokacin suna yaƙin Badar, a lokacin suna Badar, ba su dawo gida ba. An fahimta? Wadda zaujatu Uthmana, Ruqayya ɗin nan mata ce ga Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Wa ursu turi, sannan auren tsalkakakka mai tsabta, Fatimatin, wadda ta ce Fatima, ala Aliyil Qadri. A cikin dai wannan shekarar aka tare aure na aka yi auren Fatima da Ali, wato a shekara ta biyu bayan hijira kenan. Wanda akwai hadisi a Bukhari da Muslim wanda yake nuna cewa auren Fatima da Ali ibn Abi Talib an yi shi ne bayan yaƙin Badar. Wanda Fatima, Abubakar ya nemi aurenta, Umar ma ya nemi aurenta, wanda ya zo da isnadi hasan wanda yake ingantacce. Abubakar ya taɓa neman auren Fatima, Umar ya taɓa neman auren Fatima. A lokacin tana da yarinta sosai. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce musu haƙura, yarinya ce har yanzu. Kaga in ka zo neman aure, ina son ku fahimci wannan, mun sha bayanin shi. In ka zo neman aure ba a baka ba, wani yaƙin Badar na uku ne za a yi ba ko na huɗu. Babin aure wani abu ne na daban. Ɗaliba ce tana karatu a makarantar ku, a matsayin ka na mudirul mudara sai ka sallama. Ta ce wallahi na yadda da imaninka, na yadda da addininka, amma dai a babin aure ne kawai ka haƙura. To kar ka zo daga baya to shakkik, kana sa mutane shakku game da sunnarta, ce kai kana ma shakkun sunnanta. Inda Ahlus sunna ce, me yasa za ta ƙi ka? Me ka rasa? Soyayyar ta ka rasa. Yawwa, shi ne abin da ka rasa. Kun san babin so daban, babin nagarta daban. Ku ɗauki misali Sabit ibn Qais ibn Shammas. Sabit ibn Qais ibn Shammas yana daga cikin almubasharu da bil janna, wanda an musu albishiri da yana da rai annabi ya ce mai kai dan aljanna ne. Ka san dai ko ƙarshen nagarta shine annabi alaihi salatu wasalam da kan shi ya ma shaidun dan aljanna ne kai. Kuma a babin ɗabi'u da halaye mutumin kirki ne, har ya kai da annabi alaihi salatu wasalam yake cewa ni'mar rajul, madalla da wannan mutuma wanda shine Sabit. Kuma hatta matar shi ta tabbatar da cewa mutumin kirki ne, har da ta kawo ƙarar shi a kashe auren. Yana zaune da matar lahiya kalau, ta zo da annabi alaihi salatu wasalam ta ce inni akrahu al-kufra fil islam, ni na ina kyamar butulci a cikin musulunci. Me ya faru? Ta ce zauji Sabit, ta ce mijina Sabit din da wallahi ina kyamar shi, ban son shi. Ta ce ba ta son shi. Ba ki son shi? Ta ce ba ta son shi. Sai ya ta ce kawai aka shawara. Ya ba ta gona a matsayin sadaki. Annabi ce zaki maida mai gonar shi? Ta ce na'am, zan maida mai. Ta maida mishi gonar shi. Kuma lokacin da ma ta zo kashin auren, ta ce ma annabi alaihi salatu wassalam ban aibata shi a addini ko a hali. Waɗannan biyu ne ake cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu, to ita da kanta ta ba da shaidun yana da su, yana da addini, yana da kyawawan ɗabi'u. Ibn Hajar a cikin al-Isaba fi tamyiz as-sahaba yake cewa abin da take kyama kamar ba ta ganin shi namiji ne mai kyau. Ka sa akwai matan da yadda kake son lijamali hadin nan, akwai wanda su ma suna son alijamilu din mai kyau, sai dan kamar an ɗara mishin ta kyau. Yawa, wancan na da gayu, wancan na da kaza, wancan na, ita kuma tana ganin kamar an ɗara mishin ta kyau. Da haka sai ta ce ba ta son shi. Wai tsananin tana son ta yi nisa da shi. Lokacin da aka rabu, kamar yadda Zahabi ya kawo nan cikin asiyar, lokacin da suka rabu ma tana aihuwar cikin shi ta aika mai yaron. Ka dubi yadda uwa ke son ɗa. Malam na raba ka, in mace ce ba ta son kawai ka haƙura, tunda dai ba aljanna ce ka rasa ba, to ka haƙura. Kuma tunda ba ita kadai ba ita ce khatimatun nisa'i ba, ba daga ita aka daina aihuwar mata, kawai ka haƙura. Ana aiho yaron ta aika mai ɗan, ta ce ga ɗanka. A fahimci wannan? Daga baya ta je ta auri wani. To da haka dan mace ta ce ba ta son ka, ba wani tashin kiyama ba ne malam. Ummu Hani, yar uwar Abu Talib, yar uwar wannan kai Ali bin Abi Talib, Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya nemi ya aure ta, uzuri ta bayar. Ta ce akwai, tana da uzuri saboda kaza da kaza da kaza da kaza, tana ganin auren nan ba maslaha bace yanzu. Ko Annabi ya ƙyale ta alaihi salatu wassalam, aka ci gaba haka. To sai kai asuwa yawwa kare da gudun laye ko yawwa. Da haka da Aliyu ya zo da Abubakar ya zo neman auren Fatima da Umar, ba hana musu ba, amma ya ba su uzuri da yarintarta. Lokacin da ta so kuma Ali bin Abi Talib sai ya zamanto ya buƙaci auren da, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya aura mishi ita. Wa aslama al-Abbas ba'da al-asri, sannan al-Abbas ammun nabiyyi alaihi salatu wassalam ya musulunta ba'da al-asri, bayan an kama shi a cikin ribar yaƙi a Badar. Abinda malaman tarihi ke tattaunawa, yaushe ne al-Abbas ya musulunta? Wadanda suka ce ya musulunta tun kamin Badar, sai dai kana yukhfi islamuhu, ya kasance yana ɓoye musuluncin shi ne. Da aka zo za a yi ta yaƙin Badar, suka ce mai in dai da gaske ne kana tare da kai ake, to dole ka hita. To daga sai ya zamanto ya hita tare da su saboda wannan. Waɗansu malamai su ce a ya hita yaƙin Badar bai musulunta ba, aka kama shi cikin ribar yaƙi, sai bayan wannan ne ya ainihin musulunta. To shi ne abin da malam ya rinjayar a nan, ya ce wa aslama al-Abbasu ba'da al-asri. Al-Abbas ammun nabiyyi alaihi salatu wassalam ya musulunta ne bayan an kama shi a cikin yaƙi na Badar. Wa Qainuqa'u ghazwuhum fil ithri wa ba'du dhaha yawm 'eid an-nahri. Wa Qainuqa'u, haka yaƙin Qainuqa, ghazwuhum nasu yaƙin fil athari ya biyo bayan waɗannan yaƙuna da aka yi bayani ne. Wato Banu Qainuqa haka wa ake kiransu, waɗansu mutane, wata ƙabila ce daga cikin ƙabilun Yahudawa wanda su a cikin garin Makka suke. Akwai ayyukan da suka shahara da su kamar harkar ƙira, suna yin makamai, suna yin yake cewa kwanoni, irin kayan da makera ke yi ɗin ne. To wannan ya ba su damar suka mallaki makamai da yawa saboda suna sana'ar ƙira ɗin nan. Da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo garin Madina sai ya tara su, aka tattauna da su, aka ajiye yarjejeniya, alkawari tsakaninmu da ku, ba za mu taɓa ku ba, za ku taɓa mu ba, ku yi addinin ku, mu ma mu yi namu. Aka yi yarjejeniya. To kun san bai Yahude in bai ci amanar ka ba to bai shi daɗi ba a duniya. Ana nan wata rana, kamar yadda wasu daga cikin malaman tarihi ke kawowa, wata rana sai aka samu wata musulma ta zo kasuwa ta kai waɗansu kaya, ta sayar da kayanta, sai ta zo wajen makera tana so ta sayi abun da za ta siya, irin abubuwan da mutum ke buƙata a kasuwa. To shi kenan sai Yahudawa suka matsa ta ɗage niƙabi su ga huskarta, suna taimaka irin maganganu na rashin ɗa'a, na rashin biyayya, na fasikanci da fajirci, sai ta kiya musu. To sai aka samu wani shaidani daga cikinsu, sai ya sha wani ɓangaren zanenta ko rigarta, sai ya ɗaure shi da kujera. To tashin da take yi sai zamanto tsiraicinta ya bayyana. To da wannan ya waru sai ta ɗaga murya tana neman agaji, sai ya zamanto akwai wani daga cikin musulmai a gurin, sai ya zabo yana zuwa kawai sai ya aika wannan bai hude lahira. To kaga ni'imar rajul ko sun da ya keta alhormar, sun akwai yarjejeniya, kun taka yarjejeniya, sannan kun ci mutuncin mace musulma, ya aika shi lahira. Su kuma da yake wurin daman tarin Yahudawa ne, suka dawo suka kame farmaki, su ma suka kashe shi. To wannan sai zamanto shine dalilin sun warware alkawali wanda Annabi alaihi salatu wassalam shi kuma ya zo ya yaƙe su, wato ya ci galaba a kansu, suka miƙa wuya bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya sa su a cikin takunkumi, an kewaye su tsawon kwana 15, ba abin da ke shiga ba abin da ke hita. Daga ƙarshe dai suka sallama, suka yadda. Annabi alaihi salatu wassalam ya sa a ɗaure su, aka ɗaure hannayensu a baya. Da farko abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya so ya yi shine duk wanda ya kai yaƙi daga cikinsu ko mayakansu duk aka kashe su. To sai zaman to Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, rasul munafiqina ɗin nan, shi ya zo ya nemo musu ceto gurin Annabi. Shi ya nace cewa Annabi alaihi salatu wassalam Ya yi musu rangwame saboda hulafa ɗinsu ne, akwai yarjejeniya tsakaninsu da su da abin da ya kama da wani. Wanda dai bayan bai kashe su ɗin ba, sai ya sa aka kore su ƙarƙashin jagorancin Ubada ibn Samit. Aka kore suka koma can wani ɓangare na wajen yankin Sham, suka koma wani ɓangare na yankin Sham. Wannan shine yaƙin Qainuqa. Wa ba'du, bayan wannan ne dhaha, annabi yayi layya alaihi salatu wassalam yawm idin nahari, ranar idin babbar sallah, wato ranar idin soke raƙumma kenan. Wanda wannan Ibn al-Asir ya ga irin wannan a cikin littafin shi Usdul Ghaba, yake cewa fiha dhaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil Madina wa kharaja bin nasi ila al-musalla wa dhabaha bi yadayhi shatayn wa qila shatu. Yace annabi alaihi salatu wasallam a cikin wannan shekara din ne yayi layya a garin Madina, ya hita da mutane zuwa hilin idi, kuma ya yanke dabbar shi da hannun shi, dabbobi biyu ko kuma guda ɗaya, wanda wannan ne karon farko da aka fara yin layya. Wa ghazwatu sawiq thumma Qarqara wal ghazwu fi thalithati mushtahira. Wa ghazwatu sawiq, da kuma yaƙin basi. Hasan basi yayi ko ba ku san basi ba? A taƙaice kamar nau'i ne na dambu haka, gari ne ake dan soyawa ko a gyara shi, a sa kaza, a sa kaza, a shanya shi, a busar da shi, ta yadda daga baya in kana so ka ci, kawai ruwan zahi za ka zuba ko ruwa za ka yayyafa ka gyara sai ka ci. An fahimci wannan? Nan mi kuke ce mai? Ko ba ku san shi ba ma ne mutlakan? Babu shafi'u nan? A kuma ba shi kuke ce mai? Yawa, ka ji Hausawa, kamar kanzo ko? Yawa, ka ji Hausawa nan, ka san gwarawa ne suka shigo al'umma. Ko kuna da jari adarawa? To abin da yasa ake ce mata ghazwatu sawiqa, asuli bayan an yi yaƙin Badar ɗin nan, Abu Sufyan shine jagoran Qurayshawa a lokacin. Ya ji zahin abin da ya faru a Badar, a ce an musu irin wannan kariyar, an kashe mutum 70, har an kama 70. Ya ce to ya yi rantsuwa, ya ce ko wanka ba zai sake yi ba, ko janaba ta kama shi, ce ba zai yi wanka ba. Waɗansu da sukan ce ko wankan janaba, sukan ce saboda wankan janaba yana da asali tun addini Annabi Ibrahim, yana da cikin abubuwan da Qurayshawa ke yi. An fahimta? Ko kuma dai ya ce ko wanka ba zai sake yi ba, ko da ba na janaba ba ne, wanka ne ba zai sake yi ba mutlaqan, sai in ya ɗauko fansar abin da aka yi musu. Da haka sai zamanto ya ainihin je ɓangaren Najdu da mayaka 200 akan dawakansu. Sai da ya zo ya shigo Madina a ɓangaren gabacin Madina, sai ya zo wani yanki wanda akwai Yahuda a yankin, wanda yankin ana ce mai Al'uraib, har a yanzu haka ake kiran wurin Uraib. Sai ya sauka a wajen wani wanda ake ce ma Abdulsalam ibn Mishkam daga cikin Yahudawa. Da ya sauka a wurin shi, ya ba shi abinci, ya ba shi abin sha, ya sauke su a matsayin baki. Sannan kuma kamar yadda aka san Yahuda da ha'incin su, bai kalli alkawari da yarjejeniyar da ke tsakanin shi da Annabi ba alaihi salatu wassalam, ya ɗauki waɗansu bayanai da waɗansu sirri na al'ummar musulmai ya baiwa su Abu Sufyan. To sai aka wayi gari Abu Sufyan ya saɗaɗo a wani ɓangare na Madina, suka isko waɗansu uwayen da biyu, suka lalata, suka ƙona su, suka samu wani daga cikin al'ansar suka kashe shi, da shi da wani da ke tare da shi daga cikin hulafa'u ɗin shi. Suka yi wannan ɓanna kuma sai suka arci. To annabi alaihi salatu wasalam sai ya ji wannan labari, sai hito su da sahabbai su kore su cin musu. To sun ɗauko guzuri da yawa, da haka da gudun ya gudu sai suna zubda guzurin da ke gare su. Idan mutum ya ɗaure da buhun asawiq sai ya yanke saboda dokin shi ya ƙara gudu, kar ya rage nauyi. To sai ya zamanto waɗannan abinci da guzuri da suka yi ta yadawa, sahabbai suka yi ta kwasar su. To shine sirrin da yasa ake ce mata ghazwatu sawiq kenan. An fahimta? Yawwa, ghazwatu sawiq kenan. To bayan wannan sai ya zamanto Su Abu Sufyan sun gudu, ba a samu aka yi ba yaƙi ɗin, amma dai an samu wannan ganimar ta abun da ɗin suka bari. Sun maƙarƙara, sannan yaƙin ƙarƙara. Wannan yaƙi na ƙarƙara, shi malam a zahirin maganar shi kana ganin cewa kamar yaƙuna biyu ya ɗauke su, da asawiq da ƙarƙara, a matsayin yaƙi biyu, wanda wannan waɗansu daga cikin malaman tarihi akan wannan suke, irin su Alwaƙidi da kuma Ibn Sa'ad sahibu tabaqat. Alwaƙidi taba'an a babin hadisi matruk ne, malamai ba su karɓar riwayar shi, amma kuma a babin ghazawat ya kula, ƙwararre ne a wannan babin. Wanda wannan kuma ba abun mamaki ba ne a yake cewa a tarihin ilimi za ka iya samun mutum mai rauni ne a fanni kaza, mai ƙwari ne a fanni kaza. Ko a ilimin boko a yanzu haka ne, za ka samu wani inda za ka ayyana mishi mat, in ka tausaya mai ka bashi 2 cikin 60 bai santa ba, amma in ka taɓo shi a histoire géo ko a sauran abubuwa za ka same shi da ƙwari. To Alwaƙidi matruk ne a babin riwaya ta hadisi, amma al-maghazi malamai suna iya timadi da maganganun shi. To da shi da Ibn Sa'ad su sun tafi akan cewa yaƙuna ne biyu masha bamban, amma waɗansu daga cikin malamai sun ɗauki su cewa kan yaƙi guda ne. Kamar misali Ibn Kasir cikin Albidaya wa Nihaya ya ce ghazwatu Sawiq fi Zulhijjati minha, an yi ta ne a cikin watan Zulhijja. Ya ce wa hiya ghazwatu Qarqaratu, ya ce wa hiya ghazwatu Qarqaratil Kudr, ita ce ghazwatu abin nan alqarqara. Da haka sai ɗauke su a matsayin yaƙi guda kenan. Wal ghazwu fi thalithati al mushtahira, sannan kuma a shekara ta uku ɗin nan ta hijira yaƙi ya shahara, wato an yi yaƙuna da dama shahararru a cikin wannan abun nan ɗin shekara ɗin. To sai ya fara kawo waɗansu daga cikin yaƙunan da aka yi a cikin wannan shekara ta uku, sai yake cewa fi Ghatfana wa Bani Sulaimin wa Ummu Kulthumi ibnatul Karimi. Yace fi Ghatfana, an yaƙin Ghatfan wanda ake ce ma ghazwatu Zi Amar, Zi Amar bi fathil mim, ana kiran shi ghazwatu Ghatfan ko kuma ghazwatu Zi Amar, wanda waɗannan mutane yaƙin da aka yi asuli abin da ya faru shine Banu Sa'laba da Muharib su ne Annabi alaihi salatu wassalam ya ji labarin cewa sun yi gangami a tsakaninsu za su haɗu su zo su kama Madina hari. To sai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi gaugawa ya shirya ya ce bari mu riga su, kamin su su zo su kama hari mu mu je mu kai musu. Annabi ya ta cikin mayaka tsakanin wanda suke kan abun hawa da wanda suke ƙasa, mayaka 450. Ana bisa hanyar nan Annabi alaihi salatu wasalam ya zo wani wuri ya yi sansani, ko an zo wuri an sauka, sai aka samu wani daga cikin Banu Tha'laba ya haɗu da Annabi a wannan wurin alaihi salatu wassalam. Annabi ya mishi wa'azi, ya gitta da musulunci, ya musulunta, ya karɓi musuluncin, kuma nan take ya shiga tawagar yaƙin. Sai ya zamanto da ke shi ɗan gari ne, shi ma ya jagorancin zuwa garin, shi ke gwada musu hanyoyin da ya kamata a bi da hanyoyin da ba su kamata ba a ainihin bi. Wanda lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya hita ya je wannan yaƙin, Usman ya bari ya kula da garin Madina kamin ya ainihin dawo. To da Annabi ya zo a gurin alaihi salatu wassalam, suna jin Annabi sai suka gudu, suka watse, suka bar garin ko suka bar masaukansu, suka yi cikin duwatsu. Daman Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya ba shi cin nasara ta hanyar ya saka ma maƙiyan shi tsoron shi, tun akwai tahiyar wata ɗaya tsakaninsu da Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka suna jin haka suka watse, suka gudu, suka yi cikin dazuna. A wannan yaƙin ne kissar nan shahararra ai ta faru lokacin da Annabi ya ta wannan yaƙin ne, kissar nan ta wannan mutumin da ake kira Du'thur ibn al-Harith, wanda an zo an sauka, Annabi yana kwance a ƙarshen wani icce alaihi salatu wassalam, sai kamar ya ɗan yi ko kwana ɗauke shi ko wani makamancin haka, kawai sai da ya ga mutum akan shi ya zare mai takobi, ya ce ma Annabi, man yamna'uka minni, yau ya isa ya kare ka daga gare? Ya ce mishi Allahu, Allah mana. To sai takobin ta faɗi, sai Annabi ya ɗauki takobi ya ce wa anta faman yamna'uka minni, kai kowa zai kare ka yanzu? Ya ce kun khaira akhizin, ka zamanto mafi alkhairin wanda ya riƙe takobi mana.
Daga baya dai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mishi afuwa. Malaman sira ma cewa suke ya ma musulunta, ya musulunta da aka yi ce ba zai yaƙi Annabi ba alaihi salatu wassalam, kuma ba zai haɗa kai da waɗansu ba wanda suke yaƙar Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan a cikin yaƙi na Ghatfan ne. Wa Bani Sulaimin, da kuma yaƙin Banu Sulaim, da kuma yaƙi na Banu Sulaim. Wa Ummu Kulthum, haka Ummu Kulthum wadda ibnatul karimi, diyar Annabi alaihi salatu wassalam mai karamci, zawwaja Uthman biha, Annabi ya aurar mu Uthman ita a wannan lokacin, a shekara ta uku kenan, a shekara ta uku bayan hijira kenan. Ruqayya ta rasu a shekara ta biyu, a cikin shekara ta uku sai aka aurar mishi da aka aurar Ummu Kulthum. Aiwa, zawwaja Uthman biha wa khassa, kuma ya keɓance shi da wannan. Shi yasa ake ce mai zunnuraini, mabuci haske biyu, saboda tarihi ba taɓa har da ce wanda ya taɓa auren 'ya'yan Annabi har guda biyu ba in banda Usman ibn Affan. ثم تزوج النبي حفصة وزينبا، ثم غزا إلى أحد في شهر شوال وحمراء الأسد. يتي وزوج عثمان بها وخصة، ثم تزوج النبي حفصة، ثم تزوج النبي حفصة، sannan Annabi ya auri Hafsa. Wato bayan a cikin wannan cikin shekara ta uku kenan, kamar yadda Ibn Kasir ya kawo wannan a cikin littafin shi Fusul fi Sira, ya ce thumma tazawwaja Hafsata bint Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi sanati thalithati min al-hijra. A shekara ta uku Annabi ya auri Hafsa. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abdullahi Ibn Umar, yana mai bada labarin yadda aka yi Annabi ya auri Hafsa alaihi salatu wassalam wa radiyallahu anha. Asali tana da miji wanda ake kira Khunais ibn Huzafa as-Sahmi. Khunais ibn Huzafa as-Sahmi. Kun tuno da Abu Huzafa, Abdullahi ibn Huzafa as-Sahmi, wanda a darasin Bulughul Maram muka yi maganar lokacin da ya zo yaƙin Rumawa, aka ruhe shi kwana 3, aka ba shi giya da aladai. To ɗan uwan shi ne wannan. An fahimci wannan? To shi yake aure da ita. To sai ya zamanto an wayi gari, yana daga cikin sahabbai, aka wayi gari ya rasu. To daga cikin ɗabi'un sahabbai akwai salon nemo ma 'ya'yansu mazan aure. Wannan ya daga cikin manhaji na magabata a babin aure. Ka zauna kai da kanka ka natsu, ka ga waye ya kamata ka ba 'yarka. In ka ga wanda ya kamata ɗin nan kawai bai fahimci akwai 'ya gare ka ba, ko hankalin shi bai kawo, to kai da kanka sai ka tallata mishi da ba aibi ba ne. In dai mutumin ɗan gidan mutunci ne, to ya cancanci kai mai haka. In kuma ba mutumin kirki, to da an bai ba cancanci kai mai haka ba. An fahimci wannan? Da haka za ga malamai sukan ce daga cikin matakai na neman aure akwai matakin waliyin mace neman mata miji. Kuma wajen neman mata miji din kana aika salo daban-daban ne, ba sai kana aika tallata wa mutum ita ba tare da ma ka hito ƙarara ba ka ce mishi zan baka auren ya ta zo ka aura. An fahimci wannan? In kana da hikima akwai usulubi da yawa. Wani lokaci zai ishe ka yabe ta a gaban shi. Misali wata munasaba ta zo ka ce a wance, a wance, ai masha Allah, wance yan nan tawa ina ji da ita, tana da kaza da kaza, ta har da ci Qur'ani. In gai siffar da galibin ɗalibai ke zahir ruɗuwa da ita, ko ta har da ci Qur'ani, tana da digiri a shari'a ko digiri a boko, shekarunta duka duka 19 ne har yanzu. Kaga inda irin wannan in mutum zai samu wani mutum mai imani a gaggauta zaka bada ta. To da kaji mutum na maka irin waɗannan, to yana tallata mari, ba sai ya ce wane ina da ya zo ka aure ta ba. Abun ya zan baro baro da yawa. To amma yanzu saboda al'umma akwai jahilci a ciki, za ga abubuwa biyu ke faruwa. So da yawa yanzu in kaga an tallata ma yarinya da yawa cikin mutane, to ba ta rasa wani balshi. Wannan ina nuhin a gama garin mutane kenan.
Za ga yarinya tana da balshe ne, musamman an ganka kai kullum kana ce mutane ku ji tsoron Allah, ku rinka haƙuri, to sai a cusa maka wata, sai a ga wata wadda shedanu sun bige ta, in ta yi ƙara sai ta yi sati ɗaya bata dawo a hankalinta ba. Sai a ce to ku ne malamai mutanen Allah, aljannun nan ku suke tsoro, muke da tilawa wanda ke korarsu, da haka kawai malam ka zo in baka ita, shi aljanu ne zamanta. Sai an zo an kama amarya sai kaga tana gurnani tana hararanka. Wanda wannan ya daga cikin tadlisi, wannan ya kashe auraraki da yawa. A ɗaura ma mutum aure da mace wadda tana da cutar shaidanu a ki gaya mai, da yawa ba su haƙuri. Ƙara ma ka gaya mutum tun da kin yi wuri, in ya shi yana son ta a haka ɗin sai ya ɗauka, amma in kai mai roha-roha to zai mai shi ta bazaura ne daga baya. An fahimci wannan? To amma za ka samu wannan cikin mutanen kirki, su kuma za ka samu cikin mutanen kirkin da su cancanta kace kawai suke kallo. To sannan kai ma dan an zo an ce ma ga ya, ko dan mace ta zo ta ce maka wane in zan samu ka aure ni, wannan ba kaskanci ba ne balle ka walakaita ta akai. Za ka akwai da suke tozartar da mata saboda wannan. Ga mutum yana walakaitar da mace ko yana walakaitar da danginta. Wani ma daga cikin wawaye za ka isko bayan an yi auren ma da an yi faɗa sai ce kiya ga irin ta yi, ina zama na kika ce kina so na, ashe kin san ki ba ta ƙwarai ce ba. To wanda kaga wannan bai dace ba. Wannan wata kamar ta ɗauke ka da muhimmanci yasa ta baka wannan matsayin. To kenan ka koma zagin ta da wannan ya nuna shi baka cancanci a yi ma wannan kyaukyawan zaton ba. Almuhimu lokacin da Hafsa mijinta ya rasu, sai Annabi alaihi salatu wassalam, Umar bin al-Khattab kai ya zo wajen Uthman ibn Affan, sai ya gitta mai Hafsa, ya nuna mishi ga Hafsa ya aure ta mana. Sai ya ce to zan dan bincika lamari na, zan dan dudduba. Ya ce sannan suka sake haɗuwa a karo na biyu, ya ce ma Usman ya maganar da muka yi da kai akan Hafsa? Ya ce badali Allah a tazawwaj. Ya ce yau mi hada, ya ce ni dai a dai abinda ya bayyana gare ni yanzu a kwanakin da ba zan yi aure ba, kamar ba da buƙatar aure a kwanan nan. To shi kenan. Sai kuma ya zo ya haɗu da Abubakar. Ku duba bai haƙura ba, kuma wajen wa yake zuwa? Wajen mutanen kirki yake zuwa. Na zo wajen Abubakar radiyallahu anhu ya ce mishi ina da ya Hafsa, in ka ga dama zan aurar ma da ita. Abubakar ya shuru bai ce mai komai ba. Umar ya ce sai ya ban haushi sama da Usman. Shi yasa Usman ya ce shi gaskiya kwanan nan bai buƙata aure ko. To shi kuma Abubakar ya gaya mai kawai sai kamar yanzu kai ne kana zaune sai mutum ya zo ya ce to wane ina son ganin ka, zo aka zauna ka ce to ina da yawanci na ga ta cancanci ka aure ta. Shi kenan sai ya shiru bai ce ba komai ba. Shi bai ce ba yana so ba, bai ce ma bai so ba, bai ce daga baya ba, kawai ya shiru ya dake. To Umar sai ya zamanto ya ji haushin Usman. Ya ce sannan bayan kwanaki sai Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya nemi aurenta, sai Annabi ya aure ta alaihi salatu wassalam. To shi ne daga baya sai Abubakar ya haɗu da Umar, ya ce Umar ta yiwu lokacin da kai mun maganar Hafsa da ban ce ma komai ba ka ji haushi na ko? Ya ce sosai ko ka ba haushi. Ya ce ba abin da ya hana ni in karɓi wannan kyautar da ka so kai min na auren Hafsa, ya ce sai dan na ji Annabi alaihi salatu wasalam yana zancenta, kamar ya ga alamun Annabi yana so ya nemi aurenta. To shi kuma sai ya ga cewa matar da Annabi yake so ya aura shi ba zai iya ganganci aurenta ba, da haka shi yasa ya yi shuru ya ƙyale. Wato shurun nan da ya yi a zuba ido ne a gani, idan Annabi ya ɗauka to shi kenan fa biha wa ni'mat, in kuma bai ɗauka ba to kenan zai iya ne shi kuma zai iya dawowa daga baya. Wanda da wannan malamai ke cewa ya kamata ya irin waɗannan lamurra, in dai mutum ya kira ka zuwa ga auren yashi ko wata daga cikin makusantan shi, in baka da buƙata ko kana da wani uzuri to ka bayyana mai da uzurinka, musamman uzurin ana iya gayin shi, ko kuwa in ba iya gayin uzurin, ba ka iya gayin uzurin ka ba shi haƙuri, ka ce na gode da girmamawar, Allah ya saka da alheri, an ɗauke ni mutum kuma na ji daɗi, kuma Allah ya saka da alheri. Sai dai amma wani ya ce tufsidu ma qabla hakina, ce amma ina da uzuri da ke hana ni yanzu ba zan iya yin ƙarin aure ba. To mu kwana a nan saboda Malam Arma ya ce lokaci ya ƙure.
Mu kwana a nan, a gobe sai mu tashi insha Allah ta'ala wa Zainaban thumma ghaza ila Uhud fi shahri Shawwalin wa Hamra'il Asad.